Ta yadda wannan wasan shi ne zai ƙara taimaka ma ita wannan baiwar Allah, ta yadda ƙwayoyukan sha'awa za su rikita su motsa a jikinta, ta yadda idan aka zo saduwar auren sha'awarta za ta ƙara ɓarkewa, ya'ani za ta ƙara tsinkewa, sai kaga an samu biyan buƙatar da ake so. Amma ba ma yi. Sai kaga Turawa wa'anda suka tsallako daga musulunci su ne za ga suna kamanta irin waɗannan abubuwa. Yana da kyau ɗan uwa, ‘yar uwa, ku zauna ku gano matsalar ka kai da iyalinka, ki gano matsalar ki ke da iyalinki, ke da mijinki. Idan kuka ji karatun nan, in Allah ya yarda za ku gyara, kuma in dai kuka ɗauki niyyar za ku gyara, Allah zai taimake ku. Ya kamata namiji buƙatarsa ga mace tana da ƙarfi. So da yawa za ka ga mace ta ce maka ba ta inzali, ba ta kawowa, ba ta kawowa. Ka je ka bi duk matan da za ka yi fira da su, in aka bincika mazajensu suna da wani narkakken ciwon sanyi ko basir ko diabetes, wanda idan suka zo wajen saduwa ba sa wuce minti 10, minti 15 sun kawo. Su kuma a lokacin da matan dama kuma an yi rashin sa'a ba a yi wasanni ba, to lokacin ne ƙila 'yar sha'awar ta fara motsa mata, shi kuma ya kawo ya tsallake ya babbaiwa Allah. To wata tun daga wannan training ɗin da wannan rashin tsara yadda za a yi jima'in yakan haifar mata da rashin ɗaukewar sha'awa, sai ta zo ba ta ma jin sha'awar. Wancan da na gaya muku da farko lokacin shigowa aure, shi ma yana da resika guda uku. Duk mutumin da ya zo matarsa da ƙarfi ya sadu da ita, zai iya ɗauke sha'awarta, saboda duk lokacin da ya zo za ta ayyana abin da ya faru, za ta ji ba ta jin sha'awa. Wani kuma zai zo mata da irin salon da na faɗa na yanzu, cikin 'yan mintuka ya biya buƙatarsa ya tsallake, ita ma in tafiya ce tafiya za ta ji ba ta sha'awa. Wancan wani kuma zai zo ne wato da wani irin yanayi na kamar tumasanci, kawai tana kwance ba wani shiri ba wasan, kawai ya afka mata, to ita ma za ta ji sha'awar ta fita. Tafiya ce tafiya, watanni, shekaru, duk lokacin da ya zo za ta ji ba za ta sha'awar shi ba. Shine za ka ji wasu suna cewa Allah ya kiyaye mana, Allah gafarta mu, Allah ya yafe mu, sai kaga kana sha'awa a waje. Allah ya sauwaƙe, ba ma fatan wannan, amma mijinka in ya zo baka sha'awar shi. Wannan wasanni yana ɗaya daga cikin hanya ta gyaro sha'awa ga mata. Dole ku gyara, ku riƙa wasanni, kuma wasannin nan ba zai yiwu ba gaskiya sai maza sun tashi tsaye, sun wanke ƙwaryarsu, sun nemi magani. Na san matsalar da take faruwa wajen wasanni, kuma ba komai yake kawo ta ba, infection da kuma basir. In yi mutum katutu bai iya wasa, zahirin magana kenan. Don lokacin da ake wasannin nan da aka ce akalla minti 20 ko 15, to shi zai iya yin releasing ma, zai iya zubarwa, shikenan kuma ba amfani, ba zai ma iya saduwa ba, saboda sanyin da ya katutu, infection, sanyin mara ya riga ya ka daga an fara wasan dandanan dandanan sai abu ya zuba. Idan kuma basir ne ya riƙe shi, a yi wasan a yi wasan zuwa lokaci sai gaban ya kwanta, shikenan lamari ya lalace. Wannan shine babban matsalar maza wanda ba sa yarda a yi wasan. To idan ka san kana da matsala, dole sai ka sha magani. Ba maganin ƙara ƙarfin maza ake sha ba. A lura nan, sababin da ya kawo ciwo shi ake fitarwa. Idan aka fitar da sababin da ya kawo ciwo, sannan sai a nemi in garkuwar jikin ƙarfin ya ragu, sai a sha maganin da za a ƙara ƙarfi. Ina fatan an lura da wannan. Wasanni, ina ƙara maimaita, wannan shine abu na biyu wanda za a gyara wanda yake ɗauke sha'awa. Sai malamai suka ce sai ciwo. Ciwo yakan ɗauke sha'awar 'ya mace gaba ɗaya, kuma shi ma wannan yakan tasirantu kuma yakan samo asali tun daga yarintarta. Za a iya cewa tana 'yar shekara 3 Ko 'yar shekara 4, idan aka yi rashin sa'a ta je ta tsuguna inda mai sanyin mara ta tsuguna, infection ya riga ya affecting ɗin al'aurarta, to tun daga wannan ta samu matsala. Amma matsalar ba za ta bayyana ba, kuma ba za a gano ta a lokaci ba sai lokacin da ta fara balaga, balaga ta fara zuwa mata, ya'ani ta fara ganin jini. A lokacin za a ga yarinya tana wani mugun ciwon ciki ko kuma mugun ciwon mara, ka ga ba ta ma iya zama. To alamu sanyi ya riga ya shiga yarinyar ku. Ya zama wajibi ku ɗauki mataki na ba ta magani. Irin wannan ne za ka ga idan ta fara jinin al'adan, abin ya fara zuwa, daga baya sai ka ga ta ce ƙaiƙayin gaba yake damunta. Tun daga yarintarta wani dafarar ruwa zai riƙa fita mai wari, mai kauri. To irin waɗannan yaran sai an yi da gaske, don idan ba haka ba sha'awar ma kwata-kwata ba za a same ta ba. Sai dai a zo a yi abin da ake ganin za a yi, kamar yadda suke faɗa, su ce za su yi obey ne, su biyayya ga mazajensu, saboda sun san wannan abin wajibi ne kuma farilla ne, kuma sai sun biya wa bukatun mazajensu buƙata. To irin wannan idan ba a yi hanzari ba an yi treatment, ba magani ba, a sha maganin wannan gobe, a sha maganin wancan jibi, a sha maganin wancan, a'a, magani ake samu da wanda suka san maganin, ila na gargajiya ne ko na turawa, a zauna a faɗi matsalolin, shi mai ba da maganin koko shi likitan ya rubuta magani, adadin treatment ɗin da za ta yi na wata 6 ne ko na wata 3 ne ko na wata 2 ne. Abin da ake nufi da treatment kenan, jinya. Amma in dai jare ki ke ki sha wancan maganin, ki sha wancan na 500, a sha wancan na 1000, a sha wancan, wallahi sai ki sha magani kala 90. Irin shi ne za ka ji mace ta ce, wallahi malam, an yi maganin, an yi maganin, an yi maganin, ba komi. Ba a bi tsarin maganin ba ne, ba a bi dokoki yadda ake yin maganin ba ne. Wannan shine abu na biyu wanda malamai suka ce cuta takan ɗauke sha'awa, kuma ko da akwai cutar ba zai hana idan sha'awar tata ta tashi ko an tada mata sha'awar ta ga dai wannan farin ruwa na ni'ima yana fita a jikinta ba. Ina fatan an lura. Wannan shine abu na biyu.